Za mu yadda da magana cewa Gazali ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi mahtunan ba. Amma shi ya yadda da sauran maganganun Gazali ko bai yadda ba? Haka nan masalan ya kawo maganar Haisami, Ibn Hajar al-Haisami, malamin da yake littattafan da ya na maulidi wajen guda uku ne. Ɗaya daga cikin babban shine wanda ya sa an-ni'matul kubra alal alami, ni'ima babba ga halitta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana da takaici ƙwarai da gaske kaga dattijo kamar wannan wanda ake yama ɗiɗa akan cewa shine Imamu Malik na wannan gari namu, musamman bakunan 'yan ɗariƙa, kuma a samu cewa daga bakin nan nasa irin waɗannan maganganun suka fito. Wato wata ƙa'ida ce ta ilimi wadda take sabuwa, ba a taɓa jinta a bakin ɗaya daga cikin malamai ba wanda suka gabata ko kuma na yanzu, sai a bakinsa shi kaɗai. Wanda ƙa'ida ce wadda da za a ce za a auna masa da irin abin awansa, to da lallai ilalla ko da ba sai an buɗe kowane littafi ba, duk mai lafiyayyen hankali ya tabbatar da cewa wannan magana ba daidai ba ce ba, ba kuma gaskiya ba ce ba, tare da dukkanin girmamawa ga furfurarsa da shekarunsa da kuma wato ainihin kamala wadda yake da ita. Wanda babban abin takaicin kuma su 'yan ɗariƙar ba su duba wannan ba, suka jawo shi cikin wannan batu wanda har ya zama na cewa ya bayyana wa duniya wato ainihin nauyinsa ta fuskar ilimi. Wato ka'idar da yake so ya bayar shine duk sanda kake ba kafawa abokin tattaunawar ka hujja da wani littafi na wanda shi wannan abokin tattaunawar taka yadda da shi, to dole ne sai ka yarda da dukkanin akida ko fatawoyin shi wannan mai littafi din. Wanda wannan ka'idar ba wai iya ilimi ta sabawa ba, har lafiyayyar hankali. Yanzu misali, idan muka ɗauki irin wannan ka'idar tasa a littafin shehinsa tun daga Tijjani ne, muka ɗauki wannan littafin Albuduru Suta, wanda wato sharhi ne na littafin wato ainihin Muhammadu Khalifa wanda Ibrahim Inyas ya yi, ga hotonsa ma a jiki saboda ka a masa runtu. Idan ka tafi cikin wannan littafi shafi na 69, in dai ba na manta ba, shafi na 69 insha Allah a cikin wannan littafi gashi, inda wato ainihin shi wato ainihin Shehi Ibrahim Inyas ya kawo magana a cikin wannan shafi a wannan littafi, inda yake cewa qala Sheikh Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah man i'taqada anna al-insana la yantafi'a illa bi'ilmihi faqad kharaqa al-ijma'. Wato kaga wannan magana ce ta yake tattauna ta dangane da cewa mutum ba zai amfana da komai ba sai abin da shi ne da kansa ya aikata wannan abin. To da ya zo yake tattauna mas'ala dan yayi hujja da maluman da suka gabace shi a kai, sai ya kawo magana Ibnu Taymiya ya kafa hujja da ita ana. To yanzu wannan dalili ne akan cewa Ibrahim Inyas ya yarda da aqidun Ibnu Taymiya, tare da cewa Ibnu Taymiya a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce duk wanda yake da aqida ko ya faɗi cewa Allah yana magana a harshen bawa, to wannan arne ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Sai muka samu a cikin littafin Yas cikin Jawahir Rasail, shi muka samu cewa yana da wannan aqidar a cikin shafinsa na 60 a juz'i na biyu kenan, inda yake tabbatar da ita wannan aqida din ta cewa Allah yana magana a harshen bawa, har aji bawan yana cewa wato innani ana Allah, ni ne Allah. To kaga wannan kenan in Yas ya yarda da aqidin Ibn Taymiyyah, in Yas ya yarda da wato yanda Ibn Taymiyyah yake tabbatar da siffofin Allah kamar yadda Allah ya faɗa, shi in Yas ya tabbata ya yarda da cewa Allah yana sama? To kaga wannan amsa ita ce bai yarda da ita ba. To amma sai aka samu shi dattijo wato yana yin magana akan ita wannan qadiyya din. Sannan alal misali ga wata ƙarin fa'ida da zan yi wa wato ainihin baba ya dada akan wadda Sheikh Malam Lawan ya masa ta cewa Sakhawi guda biyu ne. Ya ce Ibn Hajar Al-Haythami, wanda a bidiyon da na sa kowa ya ji me ya faɗa, Ibn Hajar Al-Haythami haka ya faɗa. To ba Ibn Hajar Al-Haythami ba ne mai Majma'u Zawaid, ba shi ba ne ya rubuta wannan littafi din. Ba shi ba ne ya rubuta wannan littafin. Wannan littafin na Hawashi Sharnubi ɗin nan wal Abbadi, wato na akan littafin Tuhfatul Muhtaj bi Sharhil Minhaj, Ibn Hajar Al-Haytami ne ya rubuta. Gashi nan zan sa muku ku gani. To kun gani? Kun gani yawa, gashi nan. Ga wannan hoto na biyu din ma yanda za ku fi gani.
Kun gani yanda sunan ya fito, Alhaitami, ba Haithami ba ne, Haitami. Saboda ina Ibn Hajar uku ne, akwai Al-Asqalani, akwai Alhaithami, akwai Alhaitami. Wayannan su suka fi shahara. In akwai wasu su ma wayannan dai sun fi shahara. To wannan Haitami din ne, ba Haithami ba, baka kara da wannan. Sannan ku saurari wannan bidiyo din kumawa.
To yanzu ka kawo maganar Haithami a game da cewa yana ganin zancen da ya fi rinjaye shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haife shi ba hatunan ba, ka yadda da maganarsa ta cewa ai maulidi?
To kun ji ita ma wannan maganar da yake faɗa a wanda kuka saurari a wancan bidiyon da a wannan bidiyon, ƙarshe in ya ɗauko magana sai ya tike akan maulidi, in ya ɗauko magana sai ya tike akan maulidi. To wai saboda an muku ilzami da fatawar maluman ku sufaye su Gazali da su Haitami da sauransu, shi kenan kamar yadda ka faɗa sai mutum ya yarda da duk abin da suka yarda da shi na addini ko na aƙidunsu na kafirci da na biɗa, shine sai nan kake da ikon ka yi wa abokin tattauna ka ilzami da su. Allah mai iko. To yanzu ga littafi nan, Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kuna ganin naku ne, kun fi mu ma cancanta da shi akan batun maulidin. Zan buga misali, ga littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, gashi a cikin shafinta daga shafi na 118 zuwa shafi na 119 a cikin littafin. Gashi tambaya ce, wato magana ce yake cewa fa in qulta ma hukumu ma yaf'alu an-nasu fi shahr Rabi'il awwali fi yawm al-mawlid aw al-yawm as-sabi' min al-mawlid min ijtima'i an-nas lidh-dhikri wat-ta'am alladhi ya'malunahu lidhalika. Wannan kamar tambaya ce wato shehu ya bujuro da ita, yake cewa to yanzu idan ka ce menene hukuncin abinda mutane suke aikatawa a cikin watan Rabi'ul Awwal a ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma 7 ga haihuwar Annabi, na wato ainihin a mutane su haɗu ana zikiri ana cin abinci, wato yana nufin maulidi kenan kamar yadda ya faɗa. Sai ya ce qultu, shehu ya ce fatawar da zan bayar gashi, zan karanta gurin kowa ya ga. Kun ga gurin inda yake cewa qultu, gashi shehu ya ce me innahu bid'atun makruha, biɗa ce a barki. A gurin Shehu Dan Fodiyo maulidi biɗa ce wacce take makruha, wadda take a barki. Sai ce in khala an kulli ma'asiyatin, wato biɗa ce makruha ma idan ya zama na duk cikin maulidin ba wani abu na sabo a cikinsa, babu cakuɗe ne maza da mata, babu kiɗe-kiɗe, babu raye-raye, babu maganganu na kafirci ko guluwi ko biɗa, to sai ya zama biɗa makruha. Amma da za a samu ɗaya daga cikin wayannan abin da na faɗa, to hukunci kenan zai tashi. Ga abin da shehu ya faɗa akan maulidi kenan. Yanzu shi ma shehu ba ku yarda da shi ba kenan, kuma bai halatta ku yi amfani da fatawar shehu ba. To wannan na maka magana ne akan maulidi domin na ji shi kake ta maimaitawa, kake ta maimaitawa. Domin dama kuna da wata ɗabi'a, duk mutumin da zai yi maulidi a gurinku to kun yarda duk kafircin duniya ya zo da shi. Duk mutumin kuma da zai kushe maulidi duk alkhairansa babu ruwanku da shi. Yanzu ka ɗauki hatta 'yan Shi'a sun shige ku dai ta hanyar maulidi. Yanzu ka ɗauki hatta 'yan tatsinan nan ba su fara shigar ku ba sai ta hanyar maulidi. Allah ya mana muwafaka. A ce an fifita ibadar da sai da aka shekara 400 ana musulunci akan ibadar da sai da aka je sama ma aka karɓo ta. Tur da irin wannan tafiya. Sannan daga ƙarshe dalili na hankali. Yanzu idan musulmi ya je karanta Bible sai tattaunawa ta haɗa shi da Kirista, sai ya ɗauko ta aya a cikin Bible yake kafa masa hujja da ita akan tabbatuwar wani abu a musulunci wanda an sami kamanceceniya. Kenan shi ma Kiristan sai ya ce ya za ka kafa mun hujja da Bible bayan kai baka yarda da cewa Allah uku bane? Dalili na hankali kawai wannan ga mutumin da yake da lafiyayyen hankali. To saboda haka kaga wannan magana ce wadda ta saba wa nasi, wato ta saba wa afwan ka'idoji na ilimi, sannan ta saba wa hatta ka'idoji ma na common sense, lafiyayyen hankali ba zai karɓa ba. Saboda haka tsarabar da zan ƙara bashi ta fa'ida shi wannan dattijo shine ga littafi na wato babban malami Muhammad al-Amin al-Jukuni ash-Shankiti, wanda shi ya rubuta littafin Adwa'ul Bayan, sunan shi Adabul Bahthi wal Munazara. Wato ina fatan tunda baba yana so ya shigo wannan dagar da Allah ya je ya karanta wannan littafin bayi da yawa, domin ya fahimci yanda ake munazara da wato muƙabala da yanda ake ilzami wa abokin tattaunawa. To insha Allah ina ganin ba za a sake samun wannan wato fitar kafar daga gare shi ba. Wannan shine a taƙaice abin da zamu da dukkan girmamawa da kama harshe da danna ƙirji domin wato ainihin gyara akan wannan turin jeka ka mutu da 'yan ɗariƙa suke yi wa waɗannan malaman nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.